أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والسلامان على خير خلق الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزياد أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya muna cikin karatu, Allah ya dakatar da karatunsa lokacin da yake so, kuma muna godiya wa Ubangiji Allah zai sa mu istimrari cikin abin da muka tsaya. Insha Allah muna magana ne akan suratul Najm. A fara'aytum lata wal Uzza wal manata salisatul ukhra. Shine rikicin abun tilkal garani qulula wa inna shafa'atuha laturja. Jiya na mun tafi kaɗan akan bayanin, amma ma'akhazul awwali fa kafika anna haza hadisun, wannan hadisi ne lam ya kharjuhu ahadun min ahli sihha. Abinda aka ce hadisi ne, to babu wani ahli sihha da ya fito da wannan hadisin daga cikin sittu sihahin nan, wala ruwatu siqatu, ko wani mai ruwaya siƙa amincacce bi sanadin salimin muttasilin, a ce sanadinsa ya kuɓuta muttasilin ila rasulillahi, ba yi wannan ba. Waina ma uliya, abin da yake faruwa uliya an yi alaƙu ne, an rataya shi ne bihi da shi, wa bi mislihil mufassiruna. A cikin wannan ne waɗansu masu tafsiri sai su tafi da wannan magana. Wal muwarrihuna, a cikin wannan ne wasu masu tarihi suka tafi. Almula'una bi kulli garibin, wanda suke taliki da kowane garibin abu aka ji shi kawai sai a kawo. Duk wani abin da aka kawo tilkal garani qulula wa inna shafa'atu laturja, duk wanda kaga ya ji ya kawo a cikin littafin su to ƙarya ne. Babu abun mutasili bi sanadin muttasilin ila rasulullahi, babu shi. Almutalaqafuna min wanda suke talqifi na daga wannan littafin zuwa ga wannan, kullu sahihin wa saqimin, a kawo abu, a kawo ko sahihi ko saqimi a sa babu ba jurhi a ciki, amma babu duk wanda ya gabatar da wannan babu dalili. Walaqad sadaqa alqadi Bakr bin Allah al-Maliki, alqadi Bakr bin Allah al-Maliki Ya yi gaskiya haisu kala da ya ce laƙad buliyan nasu, haƙiƙa an jarabci wasu mutane bi ba'di ahlil ahwa'i, an jarabci mutane da wasu ma'abuta son zuciya, wata fasiri da masu tafsiri. Waina ma wata allaka bizalika almulhiduna, yara ta cikin mulhidai, ma bafin naqalatihim, tare da raunin ciro abin da suka zo da shi, wal dirabi riwayatin, da idrabi na wajen riwaya, wanke da isnadihi, da yankewan sanadin da bai kai zuwa ga manzo Allah ba, amma an kawo an aje shi a cikin littafi. Waqtilafil kalimati, da ikhtilafi na kalma. Faqa'ilun, akwai wanda suke cewa ya qulu innahu fi salati, wannan maganar ta faru ne a cikin sallah, wasu suka ce. Wa akhar ya qulu, wani kuma yana cewa qala hafin nadi qaumihi, ya faɗa ne a wajen wadin waɗansu mutane, hina unzilat alaihi sura, lokacin da aka saukar masa suratul najmi. Wa akhar yaqulu, wasu kuma suka ce qalaha, ya faɗe ta ne wa qad asabatu sinatu, ai lokacin manzo Allah yana gengedi ne ya faɗa. Kaga ba hukunci ga mai bacci, kuma manzo Allah babu ko yana bacci duk abin da yake faɗa gaskiya ne, ba gengedi ba, ko baccin yake gabaki da duk abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, kuma shedan baya tare da shi. Wa akhar yaqulu, wasu na cewa bal haddasa nafsuhu fanas fasaha, ai ya maganar zuci ne, maganar zuci ne yasa har sai ya mance, sai ya ji kaman yana yi. Wa akhar yaqulu, wasu kuma suna cewa inna shaytana qalaha ala lisanihi, ai shaytan ne ya faɗa akan harshen Annabi Muhammad. Duk wa'annan ku ji su gabaki ɗaya, za maka duka ɗaya a kawar da su, saboda ka san ba wani abin da yake taɓa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wayannan nabiya mazala lamma ardaha ala Jibril, lokacin da ya gaya wa Jibrilu, ƙala sai ce ma haka za a ƙaratuka, ba haka na karanta maka ba, duk wannan ba zai kasance haka ba. Ma haka za a ƙaratuka, ba haka na karanta maka ba. Wala akar ya ƙulu, wasu suka ce bal a'lamahum ash-shaytan, shaytan ya sanar da su annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qara'aha, ai manzo Allah ya karanta ta. Falamma balagan nabiyya zalika, lokacin da manzo Allah ya samu labarin wannan magana, kala ya ce wallahi ma haka za nazaltu, wallahi ba haka na saukar ba. Ila gairi zalika min ikhtilafi ruwat, wannan duk sabanin magana ne, wannan daban-daban kowa ya faɗa. An saukar da ita a Makka ne, a Madina ne, an sau a Makka ne, a Madina ne, a wadi ne, lokacin yana sallah ne, lokacin yana gengedi ne, duk ba wani magana ɗaya da ya tabbata. Magana fa tilka garani qulula wa inna shafa'atu la tushfa la turja. Wato garani qulula su ne kaman Lata wal Uzza, wannan gumakan dai, gumakan. To kaga abin da manzo Allah yake yaki akan gumakan, sai aka ci kuma ya yabi gumakan. An fahimci maganar? Wa muhkiyat hadhihi hikayatu, wanda aka karbo hikayan min al-mufassirina, daga cikin masu fassara, wa tabi'ina da tabi'ai, lam yasduha ahada minhum, ba a nasabtar da kowa ya ce an same shi daga wajen wane ne, wane ya ji zuwa ga wane ba. Wala rafa'aha ila sahibin, kuma ba ɗaukaka min ila har zuwa ga mazala ba.
Wa aksaru turuq anhum, duk yawancin mafiya yawan hanyar hadisin fiha da'ifatun wahiyatun, akwai rauni wahiya wanda ba magana ma akai. Wal marfu'un, akwai wanda aka yi kuma rafu'u fi hadisin Shuba, shine hadisin Shubata ana Abi Bishrin aw an Abi Basharin Bishrin an Sa'id bin Jubairin an Ibn Abbasin qala, sai ya faɗa shi kuma fi ma ahasibu, da ya faɗi ruwayan sai ya ce fi ma ahasibu, cikin abin da nake zato. Kaga zannu kuwa la yakunu haqqan. Ashakku fil hadisi annan nabiya, sai aka ce manzala kana bi Makkata, ai a lokacin yana Maka ne. Wa zakara al-qissatu, sai aka ambaci kissan. Qala Abubakar Bazzari, Abubakar Imam al-Bazzari shine Abdul Khaliq, wanda ya rasu shekara 292. Shi kuma ya ce hazal hadis, wannan hadisin la na'lamuhu yurwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu san an rawaito hadisin nan daga manzon Allah ba bi sinadin muttasilin, da sanadi muttasili ya juzu zikirahu, wanda ya kamata a faɗe shi ba ma illa haza, sai wannan. Shi ma walam yusnidahu an Shuba, shi ma ba nasabta shi da Shuban ba, illa Umayyah bin Khalid, sai Umayyah dan Khalid wa gairuhu, da waninsa, yursilu an Sa'id bin Jubair, shi ma ya zama hadisi ne mursali. Yursilu shine hadisi mursali, man saqada sahabiyu aw sahabiyaini, an ce manzala ya ce, amma an samu daga Jubairu, amma shi kuma dole akwai wani a gabansa tunda shi tabi'i ne. Sai aka sarayar, sai aka ce an samu daga mazala, kaga ba zai yi haka ba. Tunda shi tabi'i ne, tun tabi'i kuwa dole zai ji sai ya ce an samu daga wajen wane, da wane kuma ya ji daga wajen manzo Allah. Amma in aka sarayar mursali, ba kowane hadisi ne ake karɓa ba. Shine mursalin da ake karɓa daga cikin hadisi shine mursali na Abu Huraira, saboda Sa'id bin Musayyib ana karɓan mursali, hadisi mursali na Sa'id bin Musayyib, saboda shi sirikin Sayyidina Abu Huraira ne, yana cewa ya ji daga manzon Allah. Tun ya ce ya ji daga manzon Allah, an san ya ji daga wajen Abu Huraira ne. Mursali kenan. Yana cewa wa yana ma yurafu an Kalbi, an san wannan riwayan daga Kalbi ne, an Abi Salihin, daga Abu Salihin, an Ibnu Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas. Faqad bayyana laka Abubakar Bazzari ya faɗa maka rahimahullah annahu la yurafu min dariqin yajuzu zikruhu siwa haza. Wannan shine kawai. Shi ma kaga ya ce a hasabu, na shakka, na kokonto ko a Maka ne. Wafi min da'ifin ma na alayhi ma wuqu'i shakki fihi, akwai rauni abin da aka faɗakar a ciki tare da akwai shakka, kama zakarnahu, kamar yadda aka ambata, man lazi la yusaqu bihi, wanda aka faɗan la yusaqu bihi, ba za a amince da shi ba, wala haqiqatin ba kuma haƙiƙa cikin maganarsa. Wa ma hadisul Kalbi, amma hadisin Imam al-Kalbi, fa ma la tajuzu riwayatan anhu. Kaga wancan na Shu'uba ne, wannan kuma na Imam al-Kalbi ne.
To na kalbin la tajuzu riwayatun anhu, bai halatta ma a karɓi riwayansa ba, wala zikrahu, ba za ma a ambace shi ba, liquwwati ba'fi, saboda ƙarfin rauninsa, wa kazibihi, da ƙaryansa, kama ashara ilaihi al-Bazzari, kama yadda Imam al-Bazzari, Abubakar al-Bazzari ya rawaito kenan. Wallazi minhu fi sihahi, abin da yake cikin siha, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qara'a, manzala ya karanta wan najm iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa huwa bi makkata, a Makka ne, fasajada, sai manzala ya sujada, wa sajada almuslimuna, sai musulmai ma suka yi sujada, wal mushrikuna, sai mushrikai su ma suka shiga cikin sujada, wal jinnu wal ins, da aljanu da mutane. Haza tauhinuhu, wannan shine rauninsa min dariqin naqali, ta hanyar naqali. Fa ma min jihatil ma'ana, amma ta jihar ma'ana faqar qamatul hujjatu, an tsaide shi a matsayin hujja. Wa ajmatul umma, al'umma sun haɗu ala ismatihi, al'umma sun haɗu akan Annabi Muhammadu babu wani waham, babu wani, Allah ya kare shi ta ƙaulan wa fi'lan wa kulli shay, annabi an kare shi. Wannan zati kuma Allah ya tsarkake manzo Allah an misli hazi razilati, duk wani kalma mai irin wannan na rauni an kawar manzo Allah ba ci. Imamin tamanni, ko ta wajen tamanni, aw yunazzalu alaihi mislu haza, ko abin da za a saukar masa misalin wannan, min madaila alihati ghairillah, a ce manzala ya yi wani wanda ba Allah ba, babu wau kufurun, ai kafirci ne. Aw an yatasawwara alai shaytan, ko shaytan ya surantu, wa yashbihu alai alquran, ya zo ya kamanta wa manzala ga maganan Allah ga maganan shaytan, kuma ya zamo ya fada kan maganan annabi, wannan ba zai yi ba. Hatta ya ji alafi ma laysa minu, har ya faɗa abin da baya cikin alƙur'ani ya ce alƙur'ani, wannan shafa'atu la turja. Wa ya taqidun nabiyyu, manzo Allah yana anna min alqur'ani ma laysa minhu, ko mutum yayi itikadin anna min alqur'ani ma laysa minhu, hatta yunabahu Jibril alayhi salam, har Jibril ya faɗakar da shi. Wa zalika kullu mumtani'un, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba fi haƙƙi alayhi salatu wassalam, a haƙƙin manzo Allah. Aw yaqulu zalika nabiyyu, ko ya faɗi wannan min qibali nafsi, dan kansa, amdan, da gangan, wa zalika kufrun, wannan bai dace ba, kafirci. Sahawan man ko ya fada saboda mantuwa ba zai yi ba. Wa huwa ma'asum min haza kullu, duk wannan manzala Allah ya kare manzala, ya kiyaye manzala, ya ɗauke duk abin da za a yi, Allah ya ɗauke wa annabi. Wa qarrarna bil burhan, ai an tabbatar mana da dalilai, wal ijma'u ismati alaihi salam, da kuma an yi jima'in isma, yadda Allah ya kiyaye manzala alaihi salam min jirayani kufri ala qalbi, zuciyarsa ba ta inda kafirci zai shiga, babu. Aw lisani, ko aji a harshen manzala, la amdan wala sahwan, ba maganar ganganci ba, ba kuma mantuwa ba. Au an yatashabbaha alaihi ma yalaqihi almalak, ko kuma a kwatanta masa abin da mala'ika zai lakanta masa, min ma yulqi shaytan, ya zamo sun yi daidai da shaytan yana faɗa masa, mala'ika yana faɗa masa. Aw yakun li shaytani alayhi sabilun, ko a ce shaytan yana da wani dama akan manzo Allah, ba za a samu ba. Aw ya taqawwala ala Allah, ko ya faɗi wani abin da Allah ba shi yake son ya faɗa ba, a ce bakinsa ya zarce, ya yi zarmami, ya yi saurin baki, ya faɗa abin nan. A duk abin da Annabi Muhammad ya faɗa, Allah ne yake nufi, kuma Allah ne ya faɗa. Saboda haka duk ana nema a kauce da maganan wai an yabi aliha, shi ne ake son mutum ko da ka gani kana cikin malamai.
A cire, a kawar da wancan. Allah ya kiyaye. La amdan wala sawa, ba ganganci ba, ba sahu ba, malami nazala alai, a ce abin da ba a saukar masa ba. Wa garga Allah ta'ala, Ubangiji ya faɗa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadha minhu bil yamini thumma laqadana minhu al-watin. Suratul Haqa. Da manzo Allah zai faɗi, kuma ba zai faɗa ba, ba zai faɗa abin da ba a ce ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili kin da zai yi, ba zai yi ba. In kuma yayin an yadda, in yayin an yadda. Akwai abubuwa da yawa, misali iri ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ala taqdiri, ya ga matar ka ya ce yana so, ta sako abun ka saki uku. Kun fahimci abin da ke nufi? Da mutum zai ga matan mutum, in manzo Allah zai gani yana santa, to shi a gunsa ta saku saki uku, ko ya so ko bai so ba. Amma manzo Allah yi bai ba, amma da yayin yayi, saboda ƙarfinsa a wajen Allah. Ai shi yasa sai da tana Aisha take faɗa, ta ga ma Allah binsa yake. Eh, saboda duguncin da yayi, duk hukuncin da Allah ne ya sa hukuncin, ya zo kuma ya ce ya fasa, daga yau na fasa, duk ɗakin da ka shiga ka dawo ka sake shiga, da kwana ɗaya ne amma ka dawo, ka dawo ɗakin in kana son ka shiga ɗakin Aisha, za ku koma ɗakin Hafsat. To in ka ga dama dawo ɗakin Aisha, ba laifi, na goge maka, ba wanda kuma zai tuhume ka, ko da an tuhume ka ba zan ce komai ba, na ɗauke. Sai Aisha ta ce wa mazala, ta ce ni na ga Allah ma binka yake, inna Allah yusari'u fi hawaka, abin da kake so kawai shi Allah yake bi. To haka ne, haka ne. Kuma ai yayi kusa da maganan Zaidu, wala ma qaba Zaidu minha wataran zawwajnaka. Manzala shi ya aurar wa Zaidu Zainabu bint Jashi. Auren ana gama, auren yana mutuwa, Allah ya ce to na auren maka da ita. Rikici ne tsakaninsa da Zaidu da ita. Kullum ana kawo shari'a gaban manzo Allah. Ƙarshen ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiru, shikenan kuwa sai ya ce ya sake ta. Yana sakanta, Allah ya ce walamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha. Yana kuma shi ya bashi ita ba, shine waliyinta, shine kuma waliyinsa, shine waliyin Zaidu, shine waliyin kuma Zainabu. Sai da tuna Aisha ta ce da manzo Allah yana ɓoye wani abu da ya ɓoye wannan. Eh, da manzon Allah zai ɓoye wani abu, to rikicin wannan maganan auren da manzo Allah ya ɓoye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu wannan bala'in yana cin duniya, ana halaka akan wannan magana. Shine dalilin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, akan sa ne. Kuma Zaidun ne maza Allah tura shi wajenta, ya ce Zaidu, ka je ka cewa Zainabu tsohuwar matanka ina santa. Matan da ya saka, manzo Allah kuma ya tura shi ya je ya mar taɗi. Wannan banda annabi waye? Saboda a nuna maka yanda sahabban suka ɗauki annabin, sun san meye, amma Banda annabin akwai wanda zai haka? Aka je aka ya je ya same ta, ya ce ina sayyidina Muhammadu ya khadimuki, manzo Allah yana yin magana a kanki. Kin san walaysa ala wajhi al-ardi afdalu minhu, kin san a bayan ƙasa ba wanda ya kai shi ne. Shine yake yabon annabi a gaban tsohuwar matarsa. Ai wani zai mutu in a wannan zamanin ne, saboda ba tarbiyyar annabin ba ne hannu da hannu. To kaga ashe a nan kawai ka gane yaya abin yake tafiya. Babu wani abu wanda zai yi manzan Allah ko menene manzan Allah in yayi kawai abin ya yiwu. Wakala ta'ala, Ubangiji ya ce izan lazak naka bi falhayati wa bi mamati summa la tajidu laka alaina nasira. Da mu dandana maka bi falhayati wa bi mamati, ninkin rayuwa da ninkin mutuwa, summa la tajidu laka alaina nasira, sannan kuma ba za ka samu mataimaki a wajen ba. Wajen sani, fuska na biyu, wannan wajen awali ne. Wawa istihalatu hadha alqissa, shine koruwan wannan kissan ba a yi ta ba, babu nazaran wa urfan. Nazaran ciguminka ba daruri ba, nazaran ka gama bincikenka ba za ka samu haka ba. Wa urfan, ɗabi'a kuma ta canza, ba za a samu irin hakan ba. Wa zalika, wannan ana hadal kalam, wannan magana laukana da ya kasance kamar ruya lakana ba'idal itimami likaunihi manaqidul aqsami, da ya kasance mai nisar cika ne saboda ya samu tanakudi na maganganu. Mumtazijul madai, abu ne wanda aka gwama shi almadahu bizanni, yabo da suka lokaci ɗaya, an yabo kuma an yi suka a lokaci guda. Mutazilu talifi, ai yashashen talifi ne wa nazmi da tsari. Wala ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala lokacin da ya kasance wala man bi hadarati, ko wanda yake hadaransa min almuslimina babu, wasanadil mushrikina, da shugabannin mushrikai, mimman yufa alaihi zalika, wanda ake ɓoye musu irin wannan. Misali, wa hadha la yafa ala adanil muta'ammili, baya buya ala adanil muta'ammili, mafi ƙarancin koma bayan wanda yake mu'amala. Fa kaifa man rajaha ilmuhu, ya kuma wanda hankalinsa yayi rinjaye wajen haƙurinsa, wata sa'afi babil bayan, yalwata cikin babin bayani, wa marifatul fasih, da marifa na fasihul kalami ilmihi, wato mai fasaha wajen magana cikin iliminsa. Wannan kasan in manzala zai yi wani abu mai kama haka, to in aka biyo shi da gudu, ma'ana an samu annabi da tuntuɓe kenan. Da yanda duniya da a ta samar da ba san yanayin abun ba, kowa in tashi to zai yi magana, zai ci ai tun daga annabin ma ya raba hankali biyu, ya ce wa inna shafatun laturja, an dinga kenan. Da yanzu an yi mujalladai da yawa akai. Saboda haka ba za a kama manzo Allah da laifi ba, da illa ba zai yi ba. Wajen salis, fuska na uku, annahu ulima min adatil munafiqina, ana sane daga al'adar munafikai, wa mu'anidil mushrikina, da masu tashin karan hanci na mushrikai, wa ba'afatul qulubi, da masu raunin zuciya, wa jahalatan, da kuma jahilai min muslimina, daga cikin musulmai, nufuruhum li awwal wahalatin, daga jin abin sun ce ba su yadda ba, sun kore magana. Daga jin maganan sun kore.
Kaga har wanda ba bai san komai ba an yi magana an kore, sun ci kai wane yayi ai ba zai haka a bakin manzo Allah ba. Wa shammatin bihim alfainati ba'da alfainati, jilin ba da jilin masu dariya. Wartaddu fi man fi qalbihi mardun, wanda irin wannan da an samu wanda za su wanda zuciyar suke da cuta, za a samu wato fita ridda. Mimma azarar islam ya da na shufati, wanda suka akwai mutanen da ƙaramin shubaha ya fitar da su daga cikin addinin musulunci. Ya wannan shubahan irin wannan kuma, walau kana zalika, da an samu haka ne, walam yuki ahadun, babu wanda yayi kaya fi hadhihi qissati shay'an siwa hadhihi riwayat dha'ifat al-asli. Duk wani mai ruwaya to mai ruwaya ne, amma dha'ifatu riwayat al-asli. Walau kana zalika, da abin ya kasance haka, lawajadat quraishun biha al-muslimina saulatun, da lallai da quraishawa sun yi rinjaye, Quraish da sun da quraishawa sun yi wa musulmai saula, wato qahariya, da sun tilasta su, da sun ga abubuwa na ɓacin rai. Wala qamat biha yahudu alaihim hujjatun, da kuma Yahudawa sun tsaye da hujja, sun riƙe wannan hujjan, ai ta reto da su akan haka. Kama fa'alu makabiratan, kamar yadda suka aikata saboda girman kai fi qissatul isra'i, a kissan isra'i, ai kissan isra'i kun ga yadda suka riƙe cewa mazala ya tafi sama. Tun da aka ce manzala ya tafi sama, Abu Jahal abin da ya ce, to ka ganni ni kadai ne kake mun wannan maganar? To tun da ka tafi sama, to ka daga kafanka ɗaya. Sai daga, sai ce to daga ɗayan. Sai manzala ya ce to ayin aka yi haka sai ba. Sai ce a ka ce ka tafi sama, wani tsani ka hau ka tafi sama? Kaga wannan adanin shubha kenan. Wani tsani ka hau har ka kawo sama? Sai ce to shikenan, yanzu na taro maka jama'a, za ka tabbatar da abin da ka gaya mu. Manzo Allah ya ce zai tabbatar. Shine ya dinga bin musulmai da ƙurashawa kafirai, ya dinga bin su. A nan ne wasu daga cikin musulman ma suka yi ridda. Wasu daga cikin musulman a wannan kisan Isra'il sun yi ridda. A lokacin musulunci na da shekara 13. Aka rasa, aka ce manzala ya zo, aka tara jama'a. Manzala ce musu, na yi Isra'il jiya da daddare, na tafi Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas na hau sama, na shiga aljanna, na shiga wuta, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Sai suka ta fara tambayansa, to in kuwa daga nan ka tafi Baitul Muqaddas a cikin dare, ka je ka dawo, siffanta mana ya wajen shigan yake. Shine Jibrilu ya ɗauko ƙofan shiga da bishiyan da ke gurin da ƙofan shiga garin, yana fada, waje da na je zan shiga, na shiga ta ƙofa kaza ne, ga kun bishiya a waje kaza. Sai na Ababakar yana cewa sadakta ya Rasulallah. Wannan shine ma'anan siddiqu, gaskata shi shine aka kira shi Abubakar Siddiqu, amma sunan shi Abdullahi ne.
Abubakar Abu Bikrin ne, Aishatu ne, mahaifiyan budurwa. To a wannan da ya yi ya ga ba suka ga ba makawa, sai ce to babar ku ji ƙarshe wajen dawowa na gamu da ayarinku ‘yan kasuwa wanda suka tafi kasuwanci, amma suna nan suna dawowa, na wuce su a waje kaza daidai lokacin da rana zai hudo gobe, a daidai wannan lokacin za su shigo maka. Ba haƙura ba, ba yarda ba, sai da aka sa aje a gwada a gani. Aka je aka gwada lokacin da rana ke hudowa, suna cewa rana ta ɓullo, sauran kuma suna cewa ga ayarin sun iso a lokaci guda. Amma duk da haka an yi hakan ne. To kaga wanda suka riƙe wannan, to ya za a ce tilka garani qulula wa inna shafa'atu la turja, a ce an ji shi ne daga bakin manzo Allah. Ma'ana duk ana bata hujjojin ne. Kaga a kawo in Yahudawa da mushrikan Maka suka kiyaye wannan, to in aka riƙe aka dinga rito, an dinga wahalar da musulmai kenan da wannan magana. Kaga rauna na jahilai ma daga cikin musulman da ba san komai ba, awwala wahalatin, karon farko suka ce ƙarya ne, bai yi ba, saboda manzala sadiqun aminun, sadiqun aminun asimun, wallahu yasmuka minan nas. Allah ka ba mu albarkacin annabi. Na'am. Hatta kana fi zalika libadu du'afa riddatun, har waɗansu suka yi ridda akan wannan magana na kissan Isra'i. Wa kadhalika ma ruya, haka nan abin da aka rawaito fi qissatil qadiyatul hudaybiyah, shi ma haka ne. Wala fitnatun azam min hadhihi baliya, babu wani fitina wadda tafi girma a ce mutumin da yake musulmi ya yi ridda, ai bala'i ya faru. Allah kiyaye. Lawujida, da an samu haka, to da kuma an dinga fita daga musulunci. Wala tashgibin, wala tashgibin, ko kuma tahiji na motsuwan sharri da fitina lima'adin, saboda makoma hina izin ashaddu min hadhihi hadisat, shi ce mafi tsanani daga wannan hadisa, law amkanat, da ta yi fama ruwiya an ma'anidin, da abin da aka rawaito daga tashin karan hanci fi kalimatun, kalma ce, wala an muslimin, ko kuma daga barin wani musulmi bi sababi ha, a dalilin ta bintu shaffatin, maganan harshe, fatan baki, fadalla ala budalaha, sai nuni akan abin ya ɓaci, wajen asliha, an cire tushenta, ba maganan, ba asalinta, ba reshi, ba asali, ba reshi. Wala shakka, babu kokonto, fi idkhali ba'd shayatin al-ins aw al-jinn hadha al-hadith, lalle babu kokonto a ce shedanu mutane da shedanu aljanu sun shiga cikin wannan hadisin, ala bal mugaffali al-muhaddisi, a cikin masu gafala malaman hadisi, saboda a yi musu talbisi, a gaya musu abun su ji su ɗauka kamar da gaske ne. Allah ke ala du'afa'il muslimi, akan rauna na musulmai. Wajen rabi, fuska na huɗu, zakar ruwatu, masu ruwaya sun ambata li hadhihi qadiyya, ga wannan qadiyya, anna fiha nazalat, A cikin ta sauka wa in kadu liyaftanunaka an allazi awhayna ilayka litaftari alaina ghayruhu wa idha lattakhazuka khalila walau la an sabatnaka laqad kitta taraknu ilayhi shay'an qalila. Irin wannan wahata ne ayata ne wayannan ayoyi guda biyu taruddani alhabar lazirahu, yana maka raddi ne ga labarin da aka kawo. La'anna Allah ta'ala, domin Ubangiji zakara annahum kadu yaftinunahu, sun kadu, kada kada an kusa, an kusa shine kada, yaftinunahu, su fitine shi hatta yaftari, har ya faɗi abin da ba haka ba. Wannan laula annahu sabatahu, ba dan Ubangiji ya tabbatar da shi ba, lakada yarkanu ilaihim, lakada da ya kusa yarkanu ilaihim, ya karkata zuwa gare su, amma kuma ba yi ba, amma ba yi ba. Kadan nan abin da ake nufi, na yi kusan yin kaza, to irin na manzala an faɗe shi ne ala siga in wani ne, amma manzala babu wani gezo a cikin zuciyarsa. Amma in wani ne, da wani ne yadda aka yi aka sa shi a gaba, to lallai za a iya rinjayensa, amma ba a yi hakan ba, ba ma manzala ba, in wani ne. Amma misalin inda waɗansu ne kaza da irin wannan, to za a iya, ko da yana ƙarfi, yana da ƙarfi, za a yi gigita shi a ɗan ja shi haka, amma kuma ba zai yi ba. Mazala ba hakan, alaman wannan ne aka sa aka nuna a cikinsa, amma al'ummansa ake nufi. Famadumunu haza, mammunan wannan, wa mafhumuhu, da mafhuminsa, anna Allah ta'ala asamahu, ai Allah ya kiyaye manzala min an yaftari, a ce manzala yayi kagi, yayi ƙarya. Wasa batahu, Ubangiji ya tabbatar da manzala hatta lam yarkan ilaihim shay'a, babu wanda lam yarkan ilaihi shay'an, ka gani, shay'an qalilan, ko ya wani abu kankani wanda zai karkata da shi, Allah ya hana. Fa kaifa kasira, to ya koma yawa, qalilan ma bai yi ba, balle kasira. Wa hum yarwauna fi abarin, riwaya ce ta labarin su alwahiya mara ƙarfi, annahu zara ala rukunin, ya ƙaru ne akan karkata, wal iftira'i, da ƙage, bi madai alihatihim, na yabo allolinsu Lata wal Uzza wal Manata. Wa annahu qala alayhi salam: iftaraitu ala Allahi, inni ƙarya wa Allah, in ƙage, wa qultu ma lam yaqul, in faɗi abin da Allah bai faɗa ba. Wa hadha diddul mafhumil aya, wannan shine kishiyar mafhumin aya. Waya wannan tudhiful hadis, tana raunana hadisin, law saha, ko da ma hadisin ya inganta. Fa kaifa ta wala sahahu lahu, balle wala sihatan lahu, ko balle ko bai inganta ba. Wa hadha mislu qawli ta'ala, shine ma'anan misalin faɗin Allah fi ayatul ukhra: walau la fadlullahi alayka wa rahmatu, ba dan fadalan da Allah ya maka ba, wa rahmatu, ba dan Rahman da Allah ya maka ba, la mata'ifatu minhum, da waɗansu jama'a sun yi himma an yudilluka, su batar da kai, wa ma yudilluna ila anfusihim, kuma ba wanda za su batar sai dai su batar da kansu. Wa ma yadurrunaka min shay'in, ba abin da zai cuce ka, ka gani. Wa ma yadurrunaka min shay'in, ba ya Rasulullahi, ka sha kuruminka, ba wani abin da zai taba. Wa garu ya an Ibn Abbas, an rawato daga Abdullahi dan Abbas, kullu ma fil Qur'ani, Duk abin da ke cikin Alqur'ani kada, duk abin da ake cewa kada, fa huwa ma la yakunu abadan. Kada sama'u an tazula, sama ta yi kusan ta kauce, to ba zai yi ba. Ko ya kadu sana barki ya zabu bil absari, kaga ya kadu, kada kenan. Duk abin da aka ce kada, ko ma la yakunu abadan, ba zai kasance ba har abada. Ya kadu sana barki, wato sana barki, wato walƙen hasken walƙensa yana kusa, yayi kusa, ya zabu bil absari, ya tafiyar da ido, ya tafiyar da hasken ido. Ka gani? Walam ya zab, kuma gashi bai tafiyar din ba. Akadu fiha, akadu fiha, na yi kusan ɓoye ta, walan ya af'al, gashi kuma bai aikata ba. Qala al-Qushayri, al-qadi Imam al-Qushayri ya ce, walaqad labahu quraishun, quraishawa sun nema wasaqif da siqifa, izmar bi alihatin, lokacin da ya wuce wajen allolinsa, an yi ƙubila bi wajen ilaiha, ya fuskanci gumakan da fuskansa mazala. Wa aduwul imani bi, sai suka ce in ka kalli gumakan su kuma sun yarda za su yi maka, za su yi imani da kai ya Rasulullahi. To ya abin ya kasance? In fa'ala fa ma fa'ala, manzo Allah bai kalli gumakan ba. Rashin kallon gumakan su kuma dama suna son su ce in dai ka kalli gumakanmu, ka kalli gumakanmu kawai. Suka fara wa manzo Allah, in ka kalli gumakanmu mu kuma za mu yi imani da kai. Me ya kamata yi? Ya kalli gumakan dan sun imani, amma saboda ƙin gumakan Annabi Muhammadu bai kalle su ba, balle kalli gumakan. Kaga wannan ya nuna maka wajehin magana ƙarya ne, ba maganan yabon gunki a bakin manzo Allah. An fahimci haka? Wala kana li yaf'al, kuma bai kasance zai aikata ba. Amma ai kun ga can wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajahu. Ai dalilin saukanta uzma'ul Quraish sun zo wajen manzo Allah. Da suka zo wajen manzo Allah, shawan in suka musulunta to akwai mutane da yawa a ƙarƙashin za su musulunta a ƙarƙashinsu. To su kuma sai suka mazala yana tare da raunana daga ciki, wakila su Bilal, su Abid Dirdai Wamiru, su ga sunan du'afa daga cikin raunana asabu suffa. Sai manzala ya mai da hankali wajen wa'innan manyan ƙurashawan sun zo kaman da su musulunta, shi kuma ma dama tun da nema yake a musulunta sai ya karkata. Ne Allah ce masa, wasbir nafsuka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu. Sune wala tudi man aghfalna qalbahu, su ne uzma'u quraishi. Sannan ga abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka wa yadhakkaru fatanfa aw dhikra amma man istagana fa anta anhu talaha. Sai ce kalla ya rasulullah, ba aikinka ba ne, ba aikinka ba ne ya rasulullah.
Wannan dai makahon shine naka, ka bar su. To irin wannan kaga ga abubuwan da ake nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Anbari: ma qaraba rasulu wala rakana, manzala bai kusance su ba, bai kuma karkata ba. Wa qad zukirat fi ma'ana hadhihi al-aya tafasirun ukhra, an ambaci a wannan aya tafsiri daban, ma zakarnahu min nasillahi ala ismati, abin da aka ambata daga nassin Ubangiji ala ismati rasulihi, da a kiyayo manzala ya ruddu safsafaha, wato ana mayar da diddigaggen abin da bai darajarsa mutasaffilin. Falam yabqa fi ayatin, babu abin da ya saura cikin aya, illa anna Allah ta'ala, sai dai Ubangiji imtana ala rasuli, Allah ya yi kyauta wa manzansa bi ismati, Allah ya yi kyautan kiyaye manzala, wa tasbiti, Allah ya yi kyautan tabbatar da manzala, mimma ka da bil kuffaru, da abin da ka da bil kuffaru, abin da kafirai suke so su yi da shi. Waramu min fitnati, sun jefa cikin fitina. Wa muradu na min zalika, abin da muke nufi ji Allah, tanzihu, Allah ya tsarkake manzala, wa ismatu, ya kiyaye shi. Wa huwa al-mafhumul aya, shine mafhumin ayan dai. Da yake magana tana da yawa, duk akan garani qulqula ne. To za mu tsaya akan mahazi na biyu. Wannan mun yi mahazi na ɗaya ne da rabe-rabenta. Yanzu za ku koma mahazi na biyu, shi ma da rabe-rabensa, don ya ce zai yi raddi ne. A bincika a ajiye a duniya akwai wani abu mai kama da haka? Amsa babu. Akwai wani abu mai kama da haka? Amsan babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga kafiran da suke ya kalli gurin da gunkinsu suke kawai, su kuma sun yi alkawari da su imani da manzo Allah. Manzo Allah bai kalla ba. To wanda bai kalla ba saboda ƙiyayya, shine za a ce kuma ya yabe allolinsu. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Akwai Rukana, wani ɗan kokuwa ne a cikin Ƙuraishawa. Ba a samu wani ɗan kokuwa wanda ya kada shi ba, sunan shi Rukana. Rukana sun haɗu da manzala. Da suka haɗu da manzala, sai ya ce wa manzala, mu yi kokuwa, idan na ka da kai da ka daina zagi allolinmu. Ya ce, kai kuma na ka da kai za ka shiga musulunci? Ya ce ya yarda, saboda yana ganin ba wani mutumin da yake da ƙarfin da zai iya kada shi. Sai aka gwada, ana farawa manzala ya maka shi da ƙasa, sai ce bai shirya ba ne, musun ɗan kokuwa. Aka sake, manzala ya sake kada shi, ya ce sihiri ya mar, shi bai sihirin bai fito, na ce sai dai shirya fito. Wannan shine dalilin musuluncin Rukanatu.
Shine dalilin musuluncinsa. A nan ya gane bambance-bambancen sun yawa, ba bambanci ɗaya ba ne. To kaga shi ma ya yi haka ne wai don a daina zargin allolinsu. Shi zargin ma yake so a daina aibata allolinsu, saboda haka in ya kada manzala, manzala zai daina. To haka abin yake. Manzala to bayan abin da zai kai manzala ba, kuma ba za a yi ba. Allah yana da iko amma ba zai yi ba. Allah yana da iko ya yi abin da ya kai manzala amma ba zai yi ba. Rufi atil qalam wa jaffatu suhu. Allah ka taimake mu, ya kara mana san manzo Allah, ya sanar da mu manzo Allah. Insha Allah mun tafi akan wannan. Gobe za mu tsaya, za mu sake tashi akan ma'akazi na biyu, mu ji ƙarin dalilai na yadda manzala ya kuɓuta daga dukkan waɗansu shururu ba sharri ba na Yahudawa. Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu nasara. Hasbil mu'min wa hasbil waqi subhanahu ya fasma yudau wa laysa al-abd su'amudu. نسير يا نسير يا نسير فقرادو إنك القدير أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد. أرى العبيد كيف تهر المريد وكيف تنزله ماذا يريد. لا تبني من آثاري لادا فقد بقى من الإنادة. أبونا كان منذرا عليه مدرسو يوم عادلي ولتغنني سولي وزدني كري والكسر من له سوري ميري. إنا بني الله الصمد مسارا نسرا قريبا يكفي كل ليلة والعبد هذا مكفي. متين يا متين يا متين بك استجرت اسماء أكون أجلس بين النار الضيفا ولو كفيفا. لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل يا وكيل يا وكيل. أنت الذي تسمع ما أقول. قل الذي طلبت منك أجل فإنما أخرت لم يعجل. يا ربي بالماء لزم آسره وهم الذي كاربوا ونسره. لطيف سلم على المختار وآله. اللهم صل على أولك ولا لما سبق ناصر لك لك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.